A cikin wannan bidiyo na yau, zan gaya muku wata magana da Premier Minister ɗinmu ya yi a can ƙasar Senegal lokacin da yake gabatar da wani jawabin. Sannan kuma za ku ji cewa ƙasashen AES sun samar da makaman yaƙi na musamman domin yaƙan duk wanda yake so ya kawo mana matsala. Premier Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a kwanakin nan ne ya kai wata ziyara a Senegal, inda aka gabatar da wani taro mai matuƙar mahimmancin gaske sosai. A cikin discours ɗin shi akwai wata magana da ta burge ni sosai, ita ce zan yi muku a cikin wannan bidiyo. Akwai inda yake cewa sojojin France sun shigo ne cikin Nijar kawai da manufa guda, shine saboda su yaƙi ta'addancin da ake fama da shi a cikin ƙasar Nijar. A wannan lokacin an san wuraren da ake samun ta'addancin a cikin Nijar. Misali a ce a l'Est da kuma l'Ouest, a can ne kawai ake samun ta'addancin. To lokacin da sojojin France suka shigo cikin Nijar da wata manufar ta cewa wai don su yaƙi ta'addancin ne, maimakon a ga sun kafa base ɗinsu a waɗannan wuraren da ake samun ta'addancin, ba ga hakan ba. Sai kawai suna kafa base ɗinsu ne, ko in ce sansaninsu, a wuraren da babu ta'addancin. To menene suke yi a waɗannan wurare kenan? Wannan shine dalilin da yasa zuwan Abdurrahman Tchiani aka kori sojojin France gabaki ɗayansu a cikin ƙasar Nijar, saboda ba su da wani amfani kuma. Wannan ita ce maganar da ya gabatar a cikin jawabin shi. Kuma idan muka tsaya muka yi la'akari da ita, sai mu gane cewa abin gaskiya ce kawai cikinta. Mutum ne ya shigo cikin ƙasarka ya ce saboda ya kama maka ne domin ka magance matsala kaza. Da ya zo, maimakon kaga yana zagayawa wuraren da ake samun wata matsalar domin ya iya gyara ta, sai kawai ya koma ne can wuraren da babu wata matsalar. To menene yake yi a cikin ƙasarka kenan, tun da abin da ya kawo shi ba shi ba ne yake yi yau tsawon shekara da shekaru? To kenan bai da wani amfani kuma a cikin ƙasarka. Ka sani babu wanda zai shigo cikin rayuwarka saboda wai ya taimake ka. Mutum baka san shi ba, bai san ka ba, ya taso daga nesa ya zo inda kake ya ce maka, "Wane, ni na zo ne kawai saboda na taimake ka, saboda na magance maka matsalolinka, ina son ganin ci gabanka." Wannan babu shi. Duk wanda ya shigo cikin rayuwarka da wata manufa ne ya shigo saboda amfanin kan shi ne. Wannan shine abu na farko. Wannan shine abin da ya sa mutanen ƙasar Nijar da yawa sun ɗauka cewa wai ƙasar France ta shigo ne cikin Nijar kawai saboda ta taimake mu, saboda ta magance muna matsalolinmu, ko kuma saboda su fitar da mu daga cikin halin da muke ciki na kakani kai. Ku sani cewa abin da ya kawo France a cikin Nijar ba wai taimakon mu ba ne, ba wai ganin ci gaban mu ba ne, sai dai amfanin kanta. Sun san irin amfanin da suke samu a cikin ƙasar Nijar. Wannan shine abin da yasa a ko da yaushe ƙoƙarin su shine su iya dawowa a cikin Nijar. Ba za su iya rayuwa ba idan ya kasance an kore su daga cikin Nijar. Na taɓa ganin wani discours na Macron inda yake cewa a ba su damar su komo cikin Nijar sabida wai amfanin mutanen Nijar, wai yana so ne ya fitar da al'ummar Nijar daga cikin wani hali na kakani kai. To ai idan kana son ganin ci gaban Nijar, abin da ya kamata ku yi shine kawai ku rabu da Nijar. Sabida alaƙar France da Nijar ba alaƙa ba ce wadda ake 50-50, ma'ana kowane yanki ya kasance yana cin riba. Alaƙa ce wadda Nijar ce ake dannewa, ita ko France ita ce ke ɗiba duk arziki, ita ce ke morewa, ita ce ke tura sojojinta domin su haddasa ta'addanci a cikin Nijar, saboda ɗauka Nijar ƙasa ce wadda ta'addanci ke ƙoƙarin mamaye ta, a yayin da France tana can bayan fage tana ɗibar arzikinmu. Wannan shine abin da ya kamata ku gane. Zuwan Faransa a cikin Nijar ba alheri ba ne a gare mu. Kuma ko da ikon Allah, kasancewar yanzu an kore su ne a cikin Nijar, watan korar da aka yi musu za ta kasance ne ta gabaki ɗai. Yanzu babu hannun France kuma a cikin sha'anin tafiyar da mulkin ƙasar Nijar. Babu hannun Faransa a cikin arzikin da ake haƙowa a cikin Nijar. Wannan shine abin da yasa a ko da yaushe ƙoƙarin su shine su dawo cikin Nijar. Ƙoƙarin su shine su nuna cewa zuwan su a cikin Nijar shine alheri ga 'yan Nijar. Ya kamata France ta san da cewa Nijar ta yanzu ba ɗaya take da Nijar ta farko ba. Al'ummar ƙasar Nijar yanzu ta san wace ce France, ta san irin zaluncin da France ta yi a cikin ƙasar Nijar. Babu yadda za a yi ne al'ummar ƙasar Nijar yanzu ta bar France kuma ta sake dawowa cikin ƙasar ta Nijar. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu shiga labari na biyu. Ga dukkan alamu ƙasashenmu na AES sun shirya ma yaƙi na musamman, sun samar da makaman yaƙi waɗanda za mu yi alfahari da su ne sosai ba kaɗan ba.
Dama waɗannan makaman da suka samar da su a yanzu tun da jimawa ne ya kamata a ce an samar da su, amma sai yanzu ne suka bayyana. Zai kasance ne mutane da yawa sun yi alfahari da waɗannan makaman da suka samu, saboda za mu yi amfani da su ne domin yaƙar duk waɗanda suke ƙoƙarin kawo mana matsala. Kuna jira in nuna muku makamai irin su bindigogi, bama-bamai, motocin yaƙi, drone da sauransu, ko ba haka ba? To ku sani wannan tsohon yayi ne, saboda yanzu zamani ya zo inda yaƙin da ake amfani da shi ba wai yaƙi ba ne na makamai na zahiri irin su bindigogi, bama-bamai da sauransu can, sai dai yaƙi ne na bayanai. Duba da wannan ne yasa yanzu ƙasashenmu guda uku, ƙasar Mali, Burkina da kuma Niger, suka samar da radiyo AES a can ƙasar Burkina Faso. Wani radiyo ne wanda waɗannan ƙasashe guda uku ne suka haɗu domin samar da shi. Fitowar wannan radiyo ba ƙaramin alheri ba ne a cikin waɗannan ƙasashen AES. Kun san da cewa an jima tashoshin yaɗa labarai na ƙasar waje suna fitowa ne suna yaɗa duk abubuwan da suka ga dama a cikin ƙasashenmu, wasu ma za su iya tada fitina ne, wasu ma ba gaskiya ba ne, wasu ma suna rikita al'umma ne. To sai kasance mu kuma ba mu da ƙarfin da za mu iya fitowa mu kare kanmu ko kuma mu nuna abin da yake faruwa a zahiri. To kasancewar yanzu wannan radiyo AES ya zo, waɗannan matsalolin duk za su zo ƙarshe ne. Sun ce manufofin wannan radiyo akwai sensibilisation a ciki, wayar da kan jama'a kenan, akwai education, za a ba mutane tarbiyya da kuma ba da labarai da ma kare kai da kuma sauran interview waɗanda za a yi da mutanenmu da kuma a nuna irin culture na ƙasar Afirka. Za ku iya cewa wannan radiyo iya na ƙasashen AES ne kawai? Suka ce wannan radiyo ba na AES ba ne kawai, radiyo ne na Afirka gabaki ɗayanta. Nan ba da jimawa ba wannan radiyo AES zai kasance ne ya fara aiki.